وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 28. Yau Allah ya kawo mu 28 ga watan Rajab, shekara 1440 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 4 ga watan April, shekara 2019, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba, muna karanta wannan littafi mai suna Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Ingantacce aƙida ita ce wadda ta dace da shari'a Musulunci, wanda malam ya wallafa, Allah ya mishi rahma. To muna kan bayani da ya yi, ya ce sababu ta'alimi sihir. Sababu ta'alimi sihir, me sababin da mutane ke koyon sihiri? Malam ya ce lamma arsalallahu alaihim salatu wassalamu minan nasi ilan nasi. Akwai abu da ya faɗi. Lamma arsalallahu ar-rusula alaihi salatu wassalam minan nasi ilan nas. Wato lokacin da Allah ya aiko da manzanni, rusul manzanni, ba annabawa ba. Annabi shine wanda ake wahayi, amma wanda ake wahayi kuma aka aika shi zuwa mutane shine ar-rasul, domin yana da saƙon Allah zuwa ga wasu mutane. To lokacin da Allah ya aika manzanni daga cikin mutane zuwa mutane, a'tahum ma yasduqu da'awahum min kharqil ada. Sai Allah ya ba wa'annan mutane annabawa, wannan manzanni, ya ba su wani abu da zai gaskatar da da'awar da suke yi. Domin mutum zai ce shi manzon Allah ne, ya raya ne da baki kawai. Ya za a gane kai manzo ne? Dole sai Allah ya ba shi wani abu da zai nuna ma mutane, domin mutane su yarda daga Allah yake. Wannan abun nan da yake ba mu shi ne harƙ al'ada, abun da yake ya keta al'ada. In ya zo ya tabbatar da al'ada, bai komai ba, sai dai yayi wani abu da ya keta al'adar mutane da bai yiwuwa irin wannan ya faru sai wanda ya halitta wannan samai. Wannan abun fa'ajazu biha man ankara alaihim da'awatihim. Saboda haka wayannan manzanni sai suka buwayar da duk wanda ya musu inkarin wannan da'awar da suka zo cewa su manzanni ne. To wa kadhalika min awliya'i Allah salihin man akramahum Allah bil mawahib wa karamatin takhriqu al'adati i'anatan lahum ala ma yaqumuna bihi min ad-da'wati ila Allah wa iqamati ad-din. Kamar yadda Allah ya taimaka wa manzanni da mu'jizat. Mu'jiza shine abin da ke buwayan duk wani mai inkarin cewa ba annabi ba. To kazalika, haka nan kuma bayan Allah, waliyan Allah, wanda suka jibinci Allah, waliyullah wato wanda jibinci Allah, as-salihina wanda suke salihai. To haka Allah ya ce man akramahum, cikin su akwai wanda Allah ya karrama shi bil mawahib, da wayansu abubuwa na mauhiba, shine kyauta ta Allah. Allah ne ba shi kyauta, ba wai koyayi ba. Mauhiba ce, ba koyayi ba. Kawai zaka same shi ya iya abin da sai an koya. Kyauta ce mauhiba daga wahaba, wata kyauta ta Allah. Wa karamatin, da wasu karama, ita kuma wani abu ne kyauta shi ma, karamcin Allah. Wayannan karamcin Allah ta khariqul ada, ta kan keta al'ada. Wannan i'anatan lahum, Allah na taimakon su ne da shi ala ma yaqumuna bihi min ad-da'wati ila Allah, domin Allah ya ƙara ƙarfafa su da shi na kira da suke zuwa ga Allah wa iqamati din, da kuma tsayar da addini. Sai Allah ya taimake su da wata mauhiba, wani gwaninta ko wani karamci da Allah zai musu.
Walaisu bi'arifina bi wuqu'i tilkal karamat, amma su ba su san cewa wannan abun zai auku ba. Lokacin da yake aikin shi fi sabilillahi, sai kawai Allah ya fitar da wani abu da ke keta al'ada wanda shi bai san zai faru ba, qabla ha, kafin ta faru bai sani ba, illa thiqatihim billah, kawai dai abun da suke yi sun dogara ga Allah ne kawai. Cikin wannan abun kuma sai Allah ya yinka taimaka musu ta hanyoyi yanda abun zai kwance hankali. Harka kece al'ada, abun da yake al'ada. To ai ina jin ɗaya ne ko? Eh, yayi daidai. A'a, yayi daidai. Abun da ya saba ma al'ada, misali in ka buɗe famfo, ruwan ƙasa yake ko sama? Eh, ƙasa yake ko? To sai kuma ka gana yin sama, ya saba ma me? Kuma ya kece al'adar da aka saba. Kun gane? Inda da Larabci ne sace mukhalafatul ada, shi ma daidai ne. Kharq wani keta abin da aka samu, shi yasa khurqa, yani in tufa mutum ya kece, yayi wani abu wanda yake ya saba ma al'ada. Wannan taimako ne na Allah, amma me ba su san da aukuwan wannan abun ba tare da su qabla, kafin ya auku, illa thiqatihim billahi, cewa sun yadda Allah annahu la yudi'u ajra man ahsana amala, Allah bai tozartar da aikin wanda ya inganta aiki. Fa hasala bidhalika farqun baina karamatil waliyyi salih wan nabiyil mursal. Wannan ne zama akwai bambanci karama da wanda rajul salih zai yi da wanda annabi wanda aka aiko ta bambanta. Shi waliyullah zai yi abu ne bai san zai faru ba, Allah zai taimake shi domin da'awar shi. Shi kuma wali annabi mu'jiz zai zo da wani abu ne wanda yake ana tahaddi da shi, a ce ku yi in za ku iya. Na wali ba tahaddi. To a nan harkul ada, abin da yake al'ada ba ta hankali bai ya ɗauka, sai kuma ya zo ya tabbatar da shi. Shine karamat ɗin. Ba wai wani abu ba ne mutane suke tsammani ko zai zo tashi kamar tsuntsu ko yana tafiya kan ruwa. Ko wayannan mu'jizat ne na annabawa, ba na wali ba ne. Na wali wani abu ne. Za mu ba ku misali. Kun ga Shehu Usman Dan Fodiyo, malami da ɗaliban shi, kamar yadda Fir'auna ke cewa Musa da mutanen shi shirzimatun qalila, 'yan mutane 'yan kaɗan, ba wani shirin yaƙi suke ba, ba shirin wani jihadi suke ba. Sai gashi sarakunan ƙasashen Hausa a lokacin su suka mallaki komai, sojoji da dawaki da dukiya da ƙasa da komai. Wurin a far musu a kashe su, wurin a far musu a kashe su, sai Allah ya ba su nasara. Me wasu 'yan mashi ne da 'yan takobi, wasu kaɗan, maimakon mu tsaya su kashe mu, bari mu halba. Halba wannan kawai sai Allah ya firgitar da sojojin sarkin Gobir Isa, suka gudu. To da kuma labari ya bi ƙasan Hausa cewa gashi sarkin Yunfa ya gudu, shi kenan tsoro ya kama duka sarakunan kawai. Duk inda yake ɗalibai, ɗaliban ilimi kawai sai su ta ɗauke mulki kawai, suna zuwa suna karɓan me hankali zai ɗauka. Ba wani jihadi ne aka shirya sojoji da kari ana ta gwabzawa da taka, Allah ba su mulki. Kun ga wannan mu'jiza. In ka duba karama, wannan karama ce ba wadda suke faɗa ba. Wata ranar shehu yana zaune yana karatu, sai aka ga yana matsa rigar shi. Wannan duk ƙarya ne, wannan khurafat, wannan khurafat ne. Karama shine yadda Allah ya sa ya ba shi haiba, kuma ya tsoratar da maƙiyan shi, kuma ya ɗora addinin. Wannan karama ce. Muhammad bin Abdul Wahab a ƙasar Makka, Ya yi irin wannan karamar. Mutum ne na ƙauye Dar'iyya, ainihin ƙauyen su Uyaina, ƙaramin ƙauye. Mutanen suka kore shi, ya koma Dar'iyya. Sarakunan Makka na yanzu, Saudi Arabia, sarakunan garin su, su ma wani ƙauye na Dar'iyya. Wurin halaka su, Allah ya ba su wani babban gari a Riyadh. Su ma nau'in su ne kuma Allah ya ba su Riyadh ɗin da suke zaune yanzu ba nasu ba ne. Daga Riyadh ɗin yanzu sun kama Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Duk wannan karama ce ta Allah. Me yasa ba ku ga wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba? Suka buwayi duniya. Lokacin Turkawa ke mulki, suke da mulki, suke da sojoji, amma kafin Allah ya tabbatar sai da aka wahala. Ita ma karama ce. Na Ɗan Fodiyo, in ku duba littattafan shi da larabcin da suke yi, mutumin nan bai taɓa fita daga ƙasan Hausa ba, bai taɓa fita daga ƙasan Hausa ba, amma ku duba abubuwan da suke rubutawa na tsintsan da ikhlasi a karatu, abinda aka yarda da shi kuma a dawwana shi, da shi da Abdullahi. Ku ga rubutun shi, wannan mauhiba ce Allah ya ba su, kamar dai ilimin an tura musu shi ne. Kun ga malam, Allah ya taimake shi ma da irin wannan abubuwa a nan ƙasan. Allah ya taimaki malam ƙwarai da gaske, domin yadda malam ya taso, ƙasa sun buwayi daular Usman Dan Fodiyo, sun rusa ta, suke naɗa sarakuna, kuma ba su naɗa sarki sai sun tabbata wanda bai san addini ba, wanda kawai zai ɗauki umarni daga gare su, shi kuma ya isar zuwa ga mai hakimai. Cikin irin wannan halin ake ciki su malam suka fito, ya ƙara jaddada mutane akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baban shi alƙali ne na Gumi. Aka nemi Turawa a kai 'ya'yan manya makarantar boko. Yanci malamai suna inkarin boko, malamai na inkarin boko. Sai mahaifin shi Mahmud sai ya ce ga Abubakar nan, a kai shi. Sai ɗaliban mahaifin suna ta mamaki, ya za a yi ka ba ɗanka ya je ya koyi boko? Shi kuma sai ce musu, a ai haruffan boko guda 20 da nawa ne, 26, sati ɗaya zai haddace su ya dawo. Manan shi Allah ya taimaki baban shi da fahimtar duniya ta canja, in kuma za a yi mata da'awa sai wani sabon salo ya zo. Wato a ci nasara ma mahaifin shi da shi yadda kuma ya tura shi kuma ya taimaka mishi. Sannan kuma yana can yana karatun. Malam ya ce dan talauci, dan talauci, in yara sun tafi Lahadi irin cikin gari, shi bai iya, ya ce rigar shi ɗaya ce kawai, bai iya fita. Saboda haka sai ya tsaya ya ta karatu, yara sun kowa je gidansu, shi yana can makaranta yana karatu. Mauhiba ce, domin yaro ƙarami yana son karatu. Sannan kuma malam yake faɗa ce da ya je makarantar sai ya ga duk kowa bai san addini ba, daga wanda bai yi alwala ba, wanda bai iya taimama ba, wanda bai iya Fatiha ba. Tun yana ɗan ƙarami, ɗan firamare yake ji, to ya zama dole shi kuma ya koya ma wanda bai iya ba. Ɗan firamare na koya ma, a'a, abun nan zumalin shi karatu. Yanzu ɗan firamare na ruwan shi, shi dai a bashi Indomie abun nan. Kun gane? Mauhiba. Saboda haka karatu ya tsaya da shi. Sai mahaifin shi fara rashin lafiya, ana ganin ajali ya zo. Shi kuma malam na makaranta Dogon Daji. Aka zo a gaya mai mahaifin shi bai da lafiya.
Yana so ya je sai amma mahaifin sai aiko, ka tsaya nan inda kake. Ka tsaya, ba sai ya zo ba. Ya ce dole a koya ma yaro cewa ba kullum ne ake kwana kan gado ba. Ba sai ya zo ba. Mahaifin shi ya rasu baya ma yana makaranta. Kuma ya tsaya ya ci gaba da karatu har hutu ya zo sannan ya je gida. Kun ga Allah ɗora mishi son karatu, kuma Allah ya ɗora mishi son koyar da abin da ya sani. Saboda haka duk inda ya je tun yana ƙarami koyarwa ke yi. Duk hirar da yake da mutum biyu yana ƙoƙarin ya fahimtar da shi, kuma bai gajiya. Kuma duk wautar da zaka mishi zai ce baka gane ba ne, bare ware fahimtar da kai. Baya hushi. Kun fahimta? Mauhiba ce ba abin haka Allah ya yi. Kuma malam ya fito abokan ma yana yi ƙwarai da gaske da kyau. Mafi yawan 'yan ajin shi irin su Shehu Shagari da sauransu suka zo Government College, kwalejin Turawa, wanda za a zama minista, a zama manyan mutane. Shi sai ce yana son wurin alƙalanci. Lokacin shari'a musulunci ma ya take an danne ta, amma ce shi yake so, shi karatun addini yake so. Suka je Turai, shi kuma manya abin nan makarantar boko, shi kuma tsaya ta addini. To da aka zo independence, shugaban alkalai na Najeriya gaba ɗaya lokacin mutumin Sudan aka ɗauko, domin ba ma malaman da suke da qualification da za a ba su. Yana makaranta School for Arabic Studies, akwai wani bature yana bincike, yana bincike. Saboda haka wani abu na tarjama na Larabci ya sa akwai wani malami a makarantar yakan je wurin shi yana mai fassaran abubuwa. Ashe yana nan yana kula da shi, yana nan yana kula da shi. A wannan lokacin ne ma malaka rubuta ma sarkin Kano lokacin huduba, rubuta mashi huduba. To baturen nan da Turawa za su tafi, sai suka ce to manya-manyan makamai bari a ɗauko 'yan Najeriya da suka dace a ba su. Sai ya ce Malam ya zo ya kawo takardun shi. Sai Malam ya bashi. Sai ya ga takardun shi, sai ce to zai aika da takardun Malam Lagos domin a bashi wannan matsayi na idan shiga abin da me yake da suna judiciary na shari'a musulunci. To shi baturen da ya haɗa takardun malam sai ya ga akwai wani abu na ƙasi a cikin takardun malam, cewa shekarun malam ba su kai ba. Shi an haife shi 1924, a lokacin kuma ya kamata ya zama haife shi 1920 wanda zai iya qualifying. Ina son gaya muku, shi baturen nan shi ya canja wayan nan. Kun san yadda bature bai canja abu? Bature bai canja abu. Amma shi ya ce kai, wannan mutumin nan ya cancanta ya zama wannan shugaban alkalai, saboda haka zan canja shekarun shi. Ba ma ya canja ba, bature canja daga ya ce to ya sa born 1920 maimakon 24, ya yi ka Lagos. Malai na jira ce wani alkalin wata abun nan, sai kawai aka ce gashi shine mataimakin shugaban alkalai na jihar Arewa. Bai san wani sarki ba, kai ana ma faɗa da su, bai san wani mai attajiri ba, bai san kowa ba, ba ɗan kuma kowa ba. Kuma turawan da ke da mulkin ne suke cewa lalle wannan za a ba. Menene wannan? Karama ce, karama ce. Suka ɗauko shi suka ba shi deputy. Bai san Sardauna ba, ko da ke aiki da Sardauna a Sokoto 1950 something.
Amma ba wanda mishi wasita, Bature ne mai komai. Ya dawo ya zama Deputy Grand Kadi. Suka zo suka haɗu da Sardauna. Kamar yadda kuka sani, Sardauna shi ma yana da nashi malaman da suke mai abubuwa na maganan tsibbu, na maganan yana da sufa. Amma sai ya lura kullum an zo maganan addini, maganan Abubakar Gumi tana saɓani da wayannan mutane. Bayan kuma saɓani, hankalin shi ya fi natsuwa da ta malam. Kuma ya lura da shi ba yaudara, gaskiya, komai addini. Ya lura da sai gane shi, inda akwai mutumin jawowa to wannan ne. Saboda ka Sardauna ne ya jawo shi kusa. Za ku ji wani abu, jawo shi kusan nan da ya yi, in gaya muku taimakon da Allah ya ma malam, canje-canje a duniya wanda yake ta haka. Malam ya lura in suna yawo ƙasashen Larabawa, ya ce sai sun canja kuɗi, ƙasashen Turawa sun yi kaza, sai dai gane ko ƙasashen Larabawan kansu ba haɗe yake ba, a wargaje yake, don Turawa sun kakkama kowane. Sai malam ya gaya wa Sardauna lokacin da suka je haji, me yasa tun da gashi sarakuna da manyan gwamnati za su haɗu, me yasa Sardauna ba zai yi ƙoƙari ya ja hankalinsu zo a haɗu a yi wata ƙungiyar da za ta ɗinke musulman duniya? Malam ya gaya wa Sardauna. Sardauna ya gaya wa King Faisal, Sarkin Faisal. Shi ma sai fituna ce, eh, haka fa ya dace. Tunanin daga ina fito? Saboda kan ce Rabitatul Alam al-Islami banata afkar na malam ne. Jama'atun Nasrul Islam haka suka yi, banata afkar na malam. To kaga, man sanna sunnatan hasanatan lahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an. Duka taimakon Allah ne, mawahib da karamat da Allah ke mabayin shi, yanda zai fito daga ba komai ba kuma Allah ya mai da shi yana samun lada mai yawa, mai ɗimbin ɗimbin yawa. Karantar wannan da ya mutum nawa ne ya fita daga duhu zuwa haske? To in mutum ya mutu, kayan aikin shi ya tsinke gaba ɗaya, sai ilimi, au ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfani da shi, ba ilimin yaudara ba don ya samu kuɗi ko ya cutar da mutane, a ilimin da za a bauta wa Allah da shi, shi ke amfani. To kun ga wannan taimakon Allah ne. Zaman shi Grand Kadi ya ba malam kariya babba, domin lokacin da malam ke da rai, in ka ce duk cikin malaman Najeriya wane malami ne zai iya gaya wa shugabanni gaskiya yanda take, za a ci Abubakar Gumi. Wani malami na ƙasan nan bai kwaɗayin kwabon kowa? In kai wannan magana za a ce wa Abubakar Gumi. Wani na haɗu da shi ya ce ana maganar Grand Kadi, ya ce mu ba mu san wani ba Grand Kadi a ƙasar nan sai dai Abubakar Gumi, domin shi kaɗai ne za ka kawo shari'a a gaban shi bai tunanin komai sai abin da Allah ya ce. Duk mawahib ne, duk karamat, kuma sun bar abin da ake amfani da shi. Taimakon da Allah ya yi malam kenan da sauran abubuwa. Amma in kana neman mutum yanka tashi cikin iska ko yana wannan, to ba za ka gansu ba. Ba shi ne karama ba, shi ne muwafaka. Muwafaka ita ce karama, Allah ya baka dace. To haka Muhammad bin Abdulwahab ya yi shi ma haka, Dan Fodiyo, Sheikh Usman Dan Fodiyo shi ma haka yi a wannan ƙasa. Allah ya shirya da mu, ya taimake mu. Allah ya musu rahama gaba ɗaya dukansu. Saboda haka in kun ji ana maganan karama, ka hankalinku ya tashi ku yi tsammani wani abu ne, a'a, taimako ne na Allah.
Shi wali Wannan magana wadda ta ƙasar nan ta yi nisa. Ta yi nisa, ana kuma zafafawa, ana zurfafawa. Shin waliyin nan shi ya san kanshi?
Kai ma waliyi ne.
Akan Da waliyin la.
Kai ma waliyi ne.
Ni waliyi ne na ɗiyata ma.
Nawa?
Na ɗiyata.
A'a. Kai ba waliyin Allah ba ne?
Akan makalla.
Waliyin Oh, to.
Ba na son wasa kaina ne ma. Ina son ida.
Ai waliyi duk wanda allazina amanu wa kanu su kenan, su ne waliyai. To amma imani daraja daraja ne. Imani wani ya fi wani, saboda haka waliyin da ya fi ka imani ya fi ka kusanta. Amma kuma aka ce don wani abu ya faru kuma ba shi ne wai ya fi kowa ba. Bari mu ba ku misali. Ba yanzu mai magana malam ba da abubuwan da Allah ya mishi. To kuma a cikin Najeriya nan zai yi kuma akwai wani bawan Allah dukkan ku ba ku san shi ba, ya fi malam komai wurin Allah. Ya fi malam komai wurin Allah, amma ba wanda ya san shi sai shi Allah da yi shi. Kun fahimta? Saboda haka dan wani abu ya bayyana a wurinka ba wai kuma kafi wanda bai bayyana ba. Kun fahimta? Ba eh? A ba san shi ba. Allah kaɗai ya san kayan shi. Allah kaɗai ya shi. Saboda haka imani daraja daraja ne. Sannan bayan daraja daraja a mutum shi kanshi ko mutum ma imanin shi kan ƙaru ya rage, ya ƙaru, kamar yadda wayan nan take. In ka yi charging ta koma 100 ko kafin can jima ta koma 50, wani lokaci ma ta zo 0 ko suka ƙara mata me caji. To haka aikin ibada ke ƙara ma mutum caji. To me yake rage mai caji? Sabo. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sabo kan rage maka caji, da'a takan ƙara maka caji. Shi yasa kullum ake so mutum ya zama cikin da'a. Ashe mutum shi kanshi shi kadai wata rana ya karu, wata rana ya ragu. Sannan kuma mutane dukansu ba darajar su ɗaya ba. To shi ne ake nufi da waliyi. Ba wai wani ne zai zo yana yin wasu abubuwa da kamar a ce wani aka ce ana tafiya da wani waliyi sai mota ta tsaya. Abin da ya yi aka buɗe wurin mai kawai ya fi tsari a ciki sai mota ta tashi. Kun ga kenan an ce ma karama ka kafin ta fito ma kai baka sani ba. Ko magana da muke na malam yanzu wayan abubuwa ɗin shi har yau bai gan wannan abubuwa ba, bai gan su ba. Wata rana muna karatu da malam wallahi sai ce mun to in aiki na bai cika ba sai a cika mun da naka. Sai na ce malam wai a raina to ni me na yi, me zan yi har a cika maka? Ka gane abin? Shi yana ganin bai komai ba.
Albarka ke.
Lokacin da malam ya haɗu da Sardauna, Sardauna yana tare da irin waɗancan malaman.
Haka.
Amma da Allah ya fahimtar da shi malam, shin Sardauna ya rabu da waɗancan irin waɗancan malaman irin nasu?
A sosai, a'a ya rabu da su mana, amma kuma da yake kasan ɗan siyasa ne sai musu siyasa ya aje su a gefe. Sai aje su a gefe. Akwai misali maganan dukawa. Wata na za a yi wani malami, babban malami da ƙasashen waje zai zo, sai malam ya san za a yi maganan dukawa, domin kullum malam na nuna masa Sardauna dukawa baya da kyau. Su kuma wancan malaman suna nuna malam Sardauna cewa me dukawa na da kyau. Sai aka wani malami wanda yake ba ma ɗan Najeriya ba ne zai kawo ziyara zuwa Sardauna. Sai Sardauna ce malam zo za mu yi bako malami kaza. Malam ya ce sai ya ɗauki littafi na ko Bayan al-Bid'i ko Hisnul Afham na Shehu Usman Dan Fodio ya sa aljihu, domin ya san za a yi maganan dukawa. Wannan ya nuna muku shi Sardauna gaskiya yake so, bai munafunci, gaskiya yake so Sardauna a yi ta. Da malamin nan ya zo sai a gaban malam sai ya tambayi malamin nan, to me hukuncin duka wannan da mutane ke wa shugabanni? Sai malamin ya ce eh yana da kyau.
Domin an samu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan. Abinda musulmai suka gan shi da kyau, to shi ma yana da kyau wurin wa? Wurin Allah. Shine hujjar shi. To musulmai sun ga dukawa na da kyau, saboda haka shi ma yana da kyau wurin wa? Mu tsaya, shin musulmai na son dukawan ma ko dai dole suke yi? Waye za a ce ka je fadar sarki ya zauna da kai, ku zauna ka gaisa da shi, ya ku riƙe hannu ku yi sallama, ya ce baya so, ya fi so je ya faɗi? Akwai wannan? Babu shi. So ashe ma musulmai ba sa so. Sai Sardauna wai wurin malam ya ce, to me za ka ce? Sai malam kawai sai ya sa hannu aljihu ya fito da littafi, ya ce to ga littafin Shehu, ga abin da zai ce. To cewa ma ka sunkuya da wuya wurin gaisuwa shi ma haramun ne, sunkuyawa da wuya, abin da Shehu ya faɗa. To nan Sardauna zai musu da Shehu? Kun fahimta? Kuma ku ga yadda Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan zamanin yake ganin abubuwan da ke bata musulunci, shi ma Allah ya shirya da shi, ya tsare shi. Maganan sunkuya wannan ne, maganan sunkuya wannan ita ta kawo matsala a jama'atu, har ya kai ga malamai dole su rabe, su yi tasu ƙungiya daban, da kuma maganan kuyangi mata. Kuma alhamdulillahi, Sardauna gashi basarake, gashi komai da arziki da komai, amma bai da kuyangi, wanda ya nuna kenan ta'asirin malam ya fi akan wayancan mutane. Allah shirya da mu.
Can baya cewa malam ba ɗan kowa ba a idon jama'a.
Ai ba haka, ba ɗan kowa ba ne a idon jama'a haka. Ina nufi talaka. Talaka. Eh, haka. Talaka, talaka ne. Kamar dukansu talakawa ne, dukansu. Ko akwai wanda ba talaka ba? Kowa da ƙauyensu.
A cikin bayaninka, kamar na ji ka ce malam ya rubuta wa huɗuba wa sarkin Kano ne ko wane? To a lokacin a uzurin babu ilimi kenan ne ko kuma ya yanzu zai yiwu a rubuta wa limami huɗuba, ya halatta a yi masa?
Ah, me yasa bai halatta ba? Limami ne yake so a rubuta mai huɗuba.
Saboda wasu suna bayanin cewa bai cancanci mutum ya zama limamin juma'a ba har sai zai iya rubuta huɗuba da kanshi. Wasu suna
A'a, abin da aka ce wanda bai iya larabci ba, ba zai iya huɗuba da larabci ba, aka rasa a gari, to juma'a ma ta faɗi, domin ba a huɗuba sai da larabci. To amma wani bai iya bincike, ko dan sarauta, kullum yana fada, yana so kullum a rubuto mai abin da zai karanta. Ai babban malami ne. Ko yanzu manyan malamai, ko irin fatawi nan da kake ganin Sheikh bin Baz fatawi, ai ba shi yake yi ba, yana da lajna wanda yake da an zo da fatawa sai ya ba su, sai su je su mai bincike kawai, da ya zo kawai sai karanta. Har yanzu. To Allah shirya da mu. Ah, yau bai wani karatu bai. Eh? Eh. Ban ji ba.
Wannan bayani da ake fitarwa, mun daɗe ɗan kusantuwa da muke kusa ga malam. Ya zama to cewa matsayin sun magance ashe ba mu san komai ba, mu gane komai ba. Akwai waɗanda sun ka malam ya yi yawo tare da su ƙasashen duniya da nan cikin gida, sun kusance shi ƙwarai gaske. Amma mun kasa samun mutum ɗaya da zai dinga fito mana da irin waɗannan. Domin duk ƙasar nan idan aka ce malam, ba wanda zai musu game da kyakkyawan aikin malam. Kuma yana da wahala samun mutum guda ɗaya ya ce a'a, malam ga wata illarsa game da al'amarin duniya. To amma an kasa samun wanda zai fito mana da irin wannan. Shi kuma irin wannan yakan ƙara sa mutane wani ƙarfi kusanta zuwa ga ayyukan malam.
A to kuma kaka wuce haddi, kun gane su kuma in kada a wuce haddi. Domin na kawo nan magana malam ne don in kore wa mutane wani abu da yake zuwa kansu da an ce karama. Akwai karama, amma ya take? Shi kanshi malam ya faɗa, yana maganan ya ce Ibn Taimiyya, ba ku gani Ibn Taimiyya, Allah ji kanshi, littattafan da ya rubuta na musulunci sun kai 600. Babu wata matsala da sai Ibn Taimiyya ya gaya maka wa fi hadhihi mas'ala wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wa yaushe yayi wannan karatun nan da ya game da wannan abubuwa, yaushe? Mauhiba ce. Tun yana shekara 27 ya zauna ke fatawa. Ba matsalar da zaka kawo mishi. Malam ya sha ba da misali ya ce to kun ga irin karama Allah nan zaka neme ta, ba za ka neme ta ba ne a wasu abubuwa na wai na ban al'ajabi, mutum ya fitsari cikin mota ta yi tafiya. To in ya fitsari cikin mota kenan, kafin ya fitsarin ya san fitsarin shi zai aiki ko? To wannan ba karama ba ce, makaryaci ne. Domin shi bawan Allah bai san ma yana yi ba, kafin ta bai da ilimin za ta faru ko zai ya za ta yi bai sani ba, abu ne kawai Allah ke gudanarwa a jikin shi. Kun fahimta?
Malam, an taɓa yi mana baƙar magana, amma yanzu sai ya zamanto cewa ga wata gaskiya ta fito. Wani ya taɓa ce mana ai idan wani ya Allah ya mishi cikawa shi kenan babu sunan shi.
To ya san gaibu? Ai daga wannan maganan zaka tambaye shi, to kai ɗin nan da kai wannan maganan ka san gaibu? Wa san gaibu? Daga wannan magana zaka gane fasiki ne. Ba wanda san gaibu, ba wanda san gobe sai Allah. Allah ya ji kansu duka, Allah ya musu rahama.
Ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Malam Muhammadu Awal, wanda yake an yi kidnapping ɗin shi yau kwana 3. Don haka ana da buƙatar a sa shi addu'a, Allah ya ƙwato shi a hannun waɗannan mutanen. Kusan duk karatun da muke a Sultan Bello yana nan daga ɓangaren arewa, kuma alhamdulillahi ya je ɗaurin auren yashi ne a Kwantagora. Bayan ya ba da yar ya dawo Birnin Gwari, suka tsare shi, yanzu yana hannunsu kwana 4. Muna fatan a sa shi addu'a. Sannan akwai abokinmu shi ma ɗaya daga cikin masu sana'a yadi a masallacin Sultan Bello, Malam Yahuza, shi ma ya je ya kai musu kuɗi da shi da abokanan shi, su hudun suka riƙe su ga baki ɗaya, amma yanzu sun sallamo matan, amma su suna can hannunsu, sun ce sai an ba da miliyan 8, ko ne mutum ɗaya miliyan 2. Su don haka sun kai kuɗin matan, mata biyu suka ɗauki a cikin gida, sannan aka ba su, suka ce sai aka daidaita da su miliyan 4. Wanda suka ɗauki kuɗin suka je suka kai musu, suna kai musu kuɗin, suka karɓi kuɗin, suka riƙe su wa'annan mutum hudun, sannan suka ba sako matan ba, amma yanzu sun sako, sun sallamo matan. Su wa'anda suka kai kuɗin sun riƙe, sun ce sai an ba da miliyan 8. Don haka don Allah a sa su cikin addu'a. Akwai Shamsu, shi ma an ce ƙane shi ma an kashe shi. Don haka duka mu yi ƙoƙari mu sa su addu'a, mu kuma Allah ka daɗa kare mu, Allah ka yi mana maganin wannan al'amari. Abin ya fi ƙarfin kowa, tunda ko jiya kun gani hanyar Abuja ma gwamna ma ya zo, shi ma daga cikin waɗanda aka tsare a abin nan. So don haka mu mai da al'amarin zuwa ga Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wani bawan Allah da ya jefar da makullin shi na mota, in yana kusa sai ya bayani ya zo a bashi abin shi.
Jama'a, salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa'anda duk suke cikin wannan mugun hali, Allah ka fi mu sanin halin da suka shiga. Allah ka fito da su, Allah ka yaye masu wannan bala'i. Waɗanda kuma ba su shiga ciki ba, Ubangiji Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa abin da ake karantar da mu ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Allah kuma ka ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Duk abin da ke damunmu na baƙin ciki Allah Ubangiji ka yaye mana shi.
Amin.
Waɗanda suke fama da bashi ba su samu abin biya ba, Allah ka ba su abin biya, ka ba su ikon biya su biya. Waɗanda ba su da abin yi, Allah ka ba su abin yi, ka sa musu albarka cikin shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.